الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تطع كل حلاف مهين، هماز مشاء بنميم، مناع للخير معتد أثيم، عتل بعد ذلك زنيم، أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها قاما قائما ونوما قائما قام النبيين والمرسلين، قام عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. رب لا تترك غافلا إلا ولاه، ولا مسلا إلا له، ولا نكيبا من القضاء إلا كتبا، وترزقنا بها القربان الأعمال أو سمعنا أو علمتنا قولة به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها حكمة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما في السماوات وما في الأرض، أجب بدعائي حق قدره ومقداره العظيم. يا أيها الشيخ إلى هذا الوطني والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Ya Allah ya so za mu dace aya ta 10 a cikin wannan sura, mai suna Suratul Qalam ko kuma Suratul Nun wal Qalam. Muna inda muka bayani wato inda Allah madaukakin sarki ya siffanta wasu surori wanda ya mayar da su kansu mutane Makka a kan waɗannan surori, inda ya kawo wasu surori guda 10 tun daga wala tuti kulla hallafin mahin har zuwa sanasmuhu alal khurtum. Waɗannan surori guda 10 da aka karanto, to su kansu mutanen Makka ne ya riƙa su, suna ta mamaki, shin wannan ta sauka ne ga Walid ɗan Mugira, ko ko ta sauka ne ga Amru bin Abd Yagusa, ko ko ta sauka ne ga Abatu bin Shuraihin, ko ko ta sauka ne ga Abu Jahli bin Hisham? Sai su wannan zai yi don duk waɗanda ɗabi'u da aka karanta, to kusan waɗanda mutane sun yi tarayya da yin. Saboda haka da waɗanda ayoyi suka sauka, to sai dai kowa ya gane ga wani, ya gane ga wani, musamman inda aka kira su, inda aka ce wato ba da zalika zanimu. To don wanda aka karanta su, sai suka shiga sai da yanzu. To wasu ne suka duk sun wani da sai ɗauka, amma wannan sura a take. To sai suka yi ta a abin nan. To wasu sun gane, wasu kuma su kuma ba su gane ba. Sai da Allah ya ce sanasmuhu alal khurtum. To sannan suka gane.
Allah ya mana bayani cewa yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala tuti kullu hallafin mahin, kada ka yi biyayya ga kullu hallafin, dukkan mai yawan rantsuwa, wato kasirin hali, mai yawan rantsuwa, bil batil, wato ta ƙarya. Ba ko yanzu ba, kada mutum shi yarda da duk wanda ya zama bai da aiki sai yawan rantsuwa. Duk wanda ya zama bai da aiki sai yawan rantsuwa, to ba a rasa samun ta da ɗaya ta magana. Allah shi ya yi. Wani wulaƙantacce, haƙiƙi wulaƙantacce. Allah ya ce hamazin, mai yawan aibanta mutane, ai mutane mai yawan giba mutane, al-ghibatu ashaddu min az-zina, in ji wata cikin wani hadisi. Wato mai yawan giba, abin da ake ce wa giba, kamar da manzo Allah ya fassara ta, wato zikruka akhaka bima yakrahu walau kana jalisa, ka ambaci ɗan uwanka da abin da shi kake ko da kana zaune. Wato ka ga ake ko da ka ba mutum suna, wani suna da in ka ambace da shi, lalle yana jin bai jin daɗi da zuciya ne. To faɗa ma ya karanta wani ba ka. Goma kai da za ka faɗi wannan magana. Sannan kuma manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata al-kadhdhab, mai yawan giba ba shiga aljanna. Allah ya kiyaye. Masha'in binamim, sannan mai tafiya wato da annamimanci, sa'i mai tafiya bil kalami, da magana, bainan nas, tsakanin mutane, ala wajhil ifsadi, wato bisa ga fuskar ɓatawa bainan tsakanin su. Ka tashi ka kai wani wuri, ka ji an yi magana da wani wuri, ka zo ka ɗan ka ce wani na bar wuri kaza. Ba abin da wani bai ce ba, ya ce ma kaza, ya ce ma kaza, ya ce ma kaza. Shi ce, ah, to ai shi ma kaza ne, kaza ne. Shi ko sai ka dawo, ka yi wannan da shi ko ka ce mai, wannan ya ce ma kaza, ko ya ce ko kaza, ko kaza. To wannan shi ake ce ma annamimanci. Ka sai ka kai magana wurin, ka ɗauko magana waɗanda, ka kai ma waɗanda, to kai ka ɓata tsakani. To a kiyaye, musamman yanzu mutane yanzu suna zuwa wanda ba a sana'a. To duk wanda ya hau wannan hanyar ta annamimanci shi sani, wato bai da rabo ya Allah ya kiyaye. Saboda haka wallahi a nisanci wannan abu da rigoyi yanzu shi aka yawaita. Ba abin da ake yi sai annamimanci, har dai mabiya 'yan siyasa da mabiya shugabannin zamani, wanda shugabannin zamani ba su da suka buƙata illa a kawo su sukan wani. To wannan abin haɗari na ƙwarai, ana ganin ne da riba, alhali babu a ciki. Manna'in lil khair, sannan marowaci ne mai hana alkhairi ne, ba shi yadda ake Allah. Bakilun, marowaci na da mali dukiya, anil huquqi, da haƙoƙi. Kaga nan sai Abu Jahal ya ɗauki kamar da iyali, saboda shi ko ba shi ka ba dukiya, ko ba shi ka ba Abu Jahal dukiya. Saboda mi? Saboda cin mutunci ne. Ya zo ma a cikin hadisi cewa akwai wani mutum wanda ya ci bashinsa, ya yi alƙawari, ya yi yawa, har ya ga biya. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuma cewa da nisa nika, ya ce Abu Jahal shi ne amma da ya zo ne mai, shi ne ya faɗi haƙƙina, na yi, na yi, na yi, amma na yi, na yi da na yi, wuce gida ne. Aka zuwa sai manzo Allah ya ce a san wuri. Sai ya fito, ya ce ka ci bashin wani na kaza, ake da ko ya ce mun da ka ta biya. Ya ce to, sai ya shiga cikin gida, sai ya ɗauka da ya ba da gida. Bayan ya tafiya, manzo Allah ya wuce sai a wutar sa, yanzu Abu Jahal, yanzu kai Muhammad ba ka, kai Muhammad ba zuwa ya ji da wanda kuma ba ya yi wanda magana ba, ya ce wallahi mun mutu. Wallahi mun mutu. Abin da nake yi gaba na, wato na ga wata rijiya, kuma cikin rijiyar na bar raƙumi ya kunya kai ne, ban iya kai da kai ne ba. Ya buɗe baki ne zuwa gare ni. Shi yasa ni shaida wani wani za mu kuɗi ne. Saboda haka shi da aka sauka da aya sai ta sa kai da shi. Ya ɗauki a aya ya ne, wannan da kai. Mutum sannan mai girman kai, ta ga sifa ce ta. Mutum, wato azalimi, sifa ce ce. Addini sannan mai yawan sabo, mai yawan sabo. Addini mai yawan zunubi. Mutum mai girman kai, ghayyurun mai kaushin zuciya, jahil mai kaushin zuciya. Ba da zalika, bayan wannan kuma zalimun dan zalimin, to nan ne yake taso ka. Kowa cikin waɗannan mutane da Abu Jahal da shi Walid bin Mughira da Abu Musa.
Wato da hakalatu kullu shahidin, duk wanda sun ɗauki da su ake, amma da aka kawo nan to abin ya samu sulhi. Har yanzu dai suna shakka, to su jambu ne ko a'a sun sa aiki guda ma wanda da kai, ko ana magana guda ne, don da ma ana ce mai shege ɗan zina, ana ce mai yawan da ɗan zina, saboda sai a ba shi wannan sifa. Don haka sun ɗauki wannan sifa ga yadda nake gare su, saboda su ne ta sanar wane ne cikin su, wane ne ya da wannan sifa, suna nan suna ba gane ba. Allah shi ya yi. Wannan sifar ita aka yi muni, ana ce wani abubuwa da aka yi, saboda duk abubuwan da aka yi sauro idan ka tuba shi kenan. Amma magana ba da zalika gani sai shi da aka ba da zalika duk bayan wanda tsaron da wani abubuwa a komi kuma daga ƙarshe zani mutum da gani ga iya wato ki wato wani mujira, wato wanda aka kira ne, wanda aka kira ne aka liƙa shi fi Quraysh, a cikin Quraysh wanda aka kira da wannan zuwa wa huwa waliyu, shi ne waliyu kullum gida ta gida yadda aka wa cewa da yin babansa ya kira shi mujiratu, ya kira ya ma'ana ya danganta shi da yake ga wani wani ba da zamani a jarar da zama bayan shekara 18 ga wani wani ya liƙa shi gare shi, kaga da yin kenan da wannan magana. Adamu Abbasin a faɗa da abu ya ce la ta'lamu wa musa wa musa da anna Allah hakika Allah wa saba hada ya ce wani mutum da ba wa saba bihi da abin da ya sifanta hukumin ta Mugira bihi da shi yana zuwa nuni. Don haka wa alhaqa bihi alu wanda an tabbatar da alu aini wato bihi wato da shi wani kuma gida ainihin da suke la yi ba da ƙoƙarin ba da shabar alama wata alaka bisa ilimin azabu farko wato wata alaka bisa ilimin azabu ƙarfi abu da aka bayansa wata alaka ya ratayu bisa ilimin da zai yi can an kara labarin wato don wato ya kasance labarin ba mutum dukiya wanda ne da ya domin tare nan an ɗan fara gane gane shi domin cikin da yawa don wani nan magiya shi na da goma da uku aka sannan ga da dukiya mai yawa, sannan ga ko su kore suna cikin wata hanya ta dukiya da wani da wani kaga da su suka kuɗi, shina da yaya, shina da dukiya, duk wani an kama ka ce a biya zai ɗiba shi biya, da wani kariya da zai da yaya zai saboda kaga wannan kenan an gane labarin wai dai ya kasance ma mutum dukiya wani da ɗaya ai wato ni an ne nan ai ma'ana ni an kana labarin wanda kasancewarsa wato ma mutum dukiya wani da yaya wa huwa shi muta'alliqu wato ba da dole bai ma dan alai wato da mun ya bani da shi. Allah ce idan kun alai ayatuna, idan duk sanda aka karanta masa ayatuna alqur'ani aka sai ce hiya wannan ayoyin asatirul awwalina, tatsuniyoyin mutanen farko ce. Ai kazzaba sai shi aika biya da waɗannan ayoyi ne da aka domin neman kwale gare shi bima kuke da abin da aka manta na dukiya da yaya, na dukiya da yaya shi ya ma'ana. Wa fi ila da suwar qira'a na wannan na wannan kan da an nan to a anna wanda bayani da ko ba ta yi ba to na an ne mai sa alifin nan. Wa fi qira'ati an
Sai a yaro ne.
Wa fi qira'ati suwar qira'a a an kana zama ne ma'ana wa an kana zama ne wani ya ta sai da aka yi an mazuwa dai a zuwa mutane a an kana sai su wani ake zanu za mu rushe alama ana da kurkuri da hanci na an gama da shi da bako a kurkuru ana masana shi inda ta da kurkuru ce larabci ana nufin hancin giwa, hancin da naka dogo Shi ne huɗu ko kuma hancin alade, ka san hancin alade kan ya yi wasu baki in ya zo ko ka je shi suka ba da ba. To shi yasa aka yi huɗu tambayar Allah ke wato ka ga duk duniya ai ne masu ne ma'ana amma sai kura ko giwa ko alade, eh, amma sai giwa ko alade aka ta sai su da sanu da kuma mai alama aka huɗu da ta hanci sanar da sanu da musanniya ala amrihi da hancinsa alama alama, wato ko a biha da aka aikata shi da wannan alama ma aka faruwa rana da har abada ba ta ruwa da shi. Ma da ya ce ba, wato an sare, wato an kuma sa da sai da takobi da na to wannan ko da shi zan wato muƙabil masur ko kuma zan sau kana domin da ƙa'ida ai shi wani ɗan mugira kamar da zuwa cikin ya amfani da malam Abdullahi da kuma ƙa'idar labari wani ɗan mugira bai halarci ba da kafin ba da yawa. Saboda ka cewa a san sun fara hukumi sun ɗauki cewa dai ma'anarsa mai yiwa ƙila za a sa musu wannan alamar lahira. Ranar lahira zai tashi Allah ya sa mai alama ga hancinsa wanda duk wanda duk tsaya ranar kiyama suna da yawa yin gamu gida da wani ƙauye ke. To sai a wata amurka saboda haka waɗannan surorin shi ne aka kira da dukkan surorin da aka kira sai da ya kira kuma kai don abin ya ba su mamaki, yana mamakin wanda ubangijin annabi ya gane shi. To shi ya ga basira kamar wanda muka da tura amma cewa ba da ranar bari to ya yi sani to shi ko na wuri shi ma ya yi sani. To sai ya kasa wuri sai ya ɗauki bashi ko kuma takobi sai ya gangara ta wace bayan layi ya ce mata baba ta ce na ya ce Ubangiji Muhammadu ya ambace da alamomi guda 10, to guda tara duk na san aiki na, guda tara duk na san sun dace da ni, amma guda ta 10 ita wannan ba mai warware ta sai ina so ki mini bayani tsakanin ki da Allah, tsakanin ki da Allah yaya ne ga ubana? Ta ce wallahi ba da uba tsakanin da Allah wannan ba wani. Ubangiji Muhammadu ya gaskiya ba wanda ne uban mai kuɗi ne ya kuɓuta a alhalin kuma da kin yi na bai iya saduwa da mata, saboda haka bai iya biya wa mata buƙatar, saboda haka ni ko sai ni keɓance da ɗaya daga cikin makiyayansa masu mai kiyo sai ni kaɗai da shi ya biya ni buƙata na ya same ka don kada ki mutu iyan uwa makiya su aje dukiyar ka ba na ya ce to yanzu da shi kenan, to yanzu sai shi kenan mu sauran za mu lura ba ya mu samu. To shi ne ko ya fita da hanya wai ta zagin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Eh bai ba guda 10 ne, guda 10 ne ina ya guda ni sana shi kuma da hoto ita ce goma ka ne tare da goma ko wata kira ne gaba a to ita a shi cire ita ma ta ko ne gane ba duk wanda duk abu sirri ba sai dai wanda ya ji, amma wanda abu hili wanda duk wanda ya ga shi da aka sa shi duk wanda ya ga ya tabbatar da alama da shi ta fi shaka da kiyama da wannan suka ce ya halarci Badar, da wannan suka ya halarci Badar inna balawna.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم.
Allah madaukakin sarki ya ce wannan ita kuma mutanen Makka ne, wato To su Abu Jahal ne, wasu Ubay ibn Khalaf ne, su aka da su ne, suna wannan zuwa kai ko ina tsakanin da manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce, Allahumma ij'alhum sininu ka sininu Yusuf. Allah ka jarabe su da shekaru kamar shekaru Annabi Yusuf. Saboda haka sai aka jarabe su da shekaru, sai da wasu suka ci ƙasa, sai da wasu suka ci laka, sai da wasu suka ci kashin doki, saboda tsananin wahala. Aka ɗauke musu ruwa, aka samu wani, aka wahala, aka kai ko'ina, aka kai ko'ina suka bari. To shi ne wannan Allah ya ce, inna haƙiƙa mu balawnahum, mun jarabi mutanen Makka, wato saboda walaƙantawa da suka yi ga annabi. Har Allah, har manzo Allah ya musu addu'a, addu'a annabawa kuma karɓaɓɓa ta, musamman ɗan gata Allah Annabi Muhammad. Musamman ɗan gata Allah Annabi Muhammad. Ya ce Allah ya ce to inna balawnahum. Hakika mun jarabe su, in ka haka mun jarabi ahla Makka, mutanen Makka, bil qahti, da fari, wato wal ju'i, da yunwa. Aka jarabe su da fari da yunwa, har sai da suka ci ƙasa, wasu suka ci laka, sai a je a samu inda ruwa suka yi damshi, sai a tona a samu laka, laka nan mai tauri a dinga ci. A dinga ci. Wasu suka ci kashi, babu abin da ba ci ba, saboda tsananin yunwa da wahala. Allah ya ce mun jarabe su, kama balawna ashabal jannati, kamar yadda su muka ambaci don muka jarabi ashabal jannati, ma'abota gona, al-bustani, gona, ashabal jannati ɗin nan, wannan gonar, wato wata babban gona da aka yi a ƙasar Yaman. Wannan gonar sunansa Sarwanu, wannan gonar sunansa Sarwanu, saboda babban gona ce, ko miya, ko wani ya ɗauki ya ta. Wato can, wato tsakanin ainihin wanda wannan gona shi da Sana'a, tsakanin su wata kifi kawai. To yanzu wanda aka gonar, Allah ya sa shi ko mutum na mai jin tausan talakawa. Saboda haka talakawa suna da ku jira suka yi, suna murna suka yi. In an ce zai yanka rana kaza. Da an je an girbe an ce wani zai yanka rana kaza, talakawa murna suka yi. Ranar kowa ta aka yi. Waɗannan kwanaki kowa sai sun samu abin da ya ci na shekara. Domin masu yi mai yanka, abin da lauje ya bari, abin da lauje ya bari, su ko waɗannan ƴan tara sai su yanke nasu ma. Abin da lauje ya bari, ana yanka, ana yanka, to lauje abin shi bari idan ana bari, ana bari. To wannan da aka bari ba a dawo a ce akwai wani ne, ko sai a bashi abin. A'a, su ko waɗannan masu kara masu biya, shi ko su suka yankewa, suna kakalewa suna tara. Da abin da wurin girbi iska ya buga shi, ya faɗi, ya kuce, ya faɗi, duk ba a ɗauka ce suna kwashe ba. Bayan an ƙare duka ruwa, ya ɗaure abubuwa da ya kwashe, kuma ne ya je su zo akwai wani babban ice cikin gurin, sai ya zo babban ice a ƙasida, a kawo duk abinci wanda aka ɗebe na kasa, sai ya ce to kowa ya ɗiba. To abin da ya kai musu shekara duka, saboda suna matsuwa lokaci bai yi ba, ashe abin shi na da ƴaƴa guda uku, ashe duk abin ya ba da su rai. Abin duk sun damu da shi, abin suka wato jira, ashe Allah shi wa wasu wafati zuwa ga wannan. Saboda haka bayan mutuwa ubansu, sai Allah kuma ya sa wannan gonar ta karɓi abinci kamar yadda ta saba yi wasu ranar. To shi ne ba lokacin da gonar ta isa yanka, sai waɗannan yara suka gana su hukunta da kuma mu ina abin da ba muka yi wa da mu ba mu. Saboda haka ya za mu suka ce to abin da ya kamata ku shirya mu bi dare, mu jiki mu fita tun kafin kowa ya tashi da kwana. Kafin mutane su tashi da barci, wato duka mun je mun yanka duhu, mun kwashe, ko da suka tashi zo ba su da komai sai yaran da babu su. Sai suka yi wannan burin, waɗannan mutanen ba su da nisan haɗi tsakanin annabi su. Bayan Annabi Isa, bayan Annabi Musa, Annabi Isa cikin wata kafin ga yana Annabi Muhammad ba nisa, Allah ya kasance wannan waƙiya ta auku. Shi kenan suka yi wannan. Ha, sai ko suka yi haka, suka yi haka. Suka bi dare da shirin zuwa su yanke abin su kwashe, su ɗaure su kince, ko da wayewar gari kai talakawa ka tasowa.
Ko da suka isa gonarsu, misalin a ƙarin ya ɗan rubu tsayawa ya bare, ko da suka isa ha suka ga wuri ya koma duhu duhu wani ƙasar dare da gonarsu, in kai ka cikin gonarsu ka miƙa duka ba a gani sai wani duhu duk ta ƙone. Sai suka nemi junansu, suna ga wasu sun yi mana a ba ko da dada ba. Su yi haka, su yi haka, in sun kai da zuwa suka ce, kai kai wani gonar ba mu a gonar ba. Da ya sai ce, to ai da ma na faɗa ku kan mu yi haka abin nan da ba muka yi ku ci gaba da yi ko ka je a wanda ba ku ba. Ba kuma sannan ba ku ce insha Allah ba, kuma ba ku ce shi ne Allah ba. To ga mun yi asara. Sai kaka sai tuba, sai kaka sai tuba, sai tuba. Dole sai suka koma ma Allah suka tuba. An ce da suka tuba ba wai sai da aka bari sai bari ba, don kusan tuba ta gaskiya, kowa ka tuba ta gaskiya yana tare da Allah. Da shi sun gane sun yi kure, sun yi tuba ta gaskiya, nan da nan babu ɓata lokaci Allah ya tura Jibrilu. Jibrilu ya zo can wani wuri inda aka da wato ni'ima babba da alheri da kayan wura, aka kwaso, aka juya, aka juya wata, aka ɗauki namu, aka kai ta, aka ɗauko ta, aka kawo wurin ba saboda tubarsu. Allah ya sa mu rasu wani cikin al'amuran. Shi na Allah ya gaya mu cewa wato inna balawnahu, hakika mu muka ji mun da rabi mutanen Makka, kama balawna ashabal jannati, kamar yadda muka jarabi ma muta gona a musa da gona, in aka ce musa suka rage, wato laifuna wallahi za su yanka gonar nan, ya daga gona za su yanka samara, wato amfanin gona su ne ya dace mafi da tun da sa'i wakacin su bai lokacin su bai kai la ya kurbi mun masakin, don kada talakawa su ji su wala yutunahu, wato sannan kuma da niyyar ba su min haka gona mata abu abin da wasu ya kasance da su sadaku bi shira sadaka da shi a nan gare su da gona da wannan niyyar, saboda su suna ganin ba wasu ya kwashe musu abu ya ba mutane. Haka nan ba wai canza ba, har yanzu mutane masu alheri yan uwansu da kusa da su da ƴaƴansu da matansu duka kashin suka ji, kuma takaici wanda suka ba alheri suka ji, saboda ganin suka yi yanzu duke suna karewa, ba su san cewa lillahi fihim ba, ta Allah ta yaba wannan bawa shi yana duba inda Allah ya ce ko bai duba ta. Idan ya duba inda Allah ya ce za a ga mamaki. Saboda haka duk abin da aka alheri baya karewa. Duk mutumin da ya aje dukiya ko abinci ko wani abu da tare da wani ya aje bai ba kowa da zai kare, to sannan zai kare. Don mi? Don wannan annabi ya riga ya addu'a, annabi ya yi addu'a, sannan Allah ya tare wasu mala'iku guda biyu suna nan yanzu haka, guda mahudan rana, guda mahudan rana, suna nan kullum sai ya duba ya gani addu'a nan da Allah ya sa su za su yi ta: Allahumma a'ti mumsikan talaban wa a'ti mumsikan khalafan. Abin da ake kullum waɗanda su za a zuwa su karɓa bata, saboda haka ittifaqan duk dukiyar da aka alheri wallahi ba ta gane ba. Misali zan ɗan ba ku wanda mana ya ce mura gidan Alasawa, mana ya ce mura dukiyar su ba ta karewa har abada, har abada. Ya ce dukiyar su ba ta karewa abada, sai dai ga mutane in wani ya yi, in wani ya mutu gidan da wani ya tashi, in wani ya mutu wani ya tashi, amma har abada dukiyar su ba ta karewa. Kun san dalili? Saboda abin da Malam Mahmud ya musu, saboda abin da ya kasance shi malam namu ya ce sanda suna almajirci a can Kano, sanda suka yi almajirci Kano, ya ce su malamai waɗanda suka yi da iyalinsu, akwai waɗanda ba su da iyali, to waɗanda aka iyali ranar Juma'a duka za su je su yi apply su daban, waɗanda ba su da iyali su kula su daban. Duk wani almajiri mai gaba ga wanda ka zauna kina karatu Kano da wannan lokacin na Mahmudu, to bai sai su ba, bai sai komai, kuma wanda sai su ba bai yi. Ya ce idan ranar Juma'a da za a ba duk wanda aka mata za a ba shi sisi, za a dawo da shi cikin tika. Duk wanda aka mata sai an jera a ba kowa sisi sisi, ba su karewa har ba kowa a yi sauran cikin tika aka yane.
Su ko waɗanda ba su da mata, kowa za a ba shi taro. Taro nan da ba su ko da ta ka ɗauko da nan da ki to kuɗin da kuɗi ana da bi ka kai. To shi ko ya ɗauko aka buɗe jikar taro, ya aka ba ta basuwa, su ko ba ta karewa sai kowa ya tabu an kai an ɗaura sauran kai yaji. Ya ce haka suke duk zaman da ya yi Kano. Ya ce idan ya zauna watannin da suke bayan damuna suka komawa, idan ya kai bayan damuna ɗin nan ya koma bai dawa sai an yi shuka, in aka yi shuka zai dawo gida. In ya dawo gida, kuɗin nan da aka ba can, waɗannan kuɗin da aka ba sisi, abin da zai sayi 100 littattafai na 120 cikin satin nan. In ya sayi littattafai na 100 na sisi, shi ba malam wato abu, in ya ba malam abu, sannan sauran su kuma kobo biyu da ɗari, su ko su ne riƙewa suna cina cikin su. Wato kuma ta bayan da ya ko, to shi ko tara nan guda, shi ko dai gaskiya ba shi cikin aka faɗi kai tashi. Sati duk sai ya ka samu. Waɗanda da rikici da sati da nan da wani, wata sati duk ba su ƙare ba. Sai sati ya zama suke. Sati duk, amma ita babu lalura da ta haɗa ake zama nan, har sati shi ƙare. Haka nan shi ke, haka nan shi ke. Watanni ne da suke can, shi ƙare in ya dawo kuɗin nan, in ya taho babu wani ɗan kasuwa ko mai kuɗi garin da kai ne ko kowa da yawa, ko mai zuwa ba da kuɗin nan. Ya ce to iri ne, iri ne, sun yi mallami 500 waɗanda aka wa sati. Ya ce saboda haka kuɗin gida ana sa ba su ƙare ba. In wani ya mutu wani da tashi. To ba sai wasu ba su san ba, wanda da kuma uku a taro. To taro kuma uku kenan. Sisi shi ko kobo 6. To da aka ba shi kuɗin da sai shi aka kobo 3 taro kenan. Waɗanda kobo 3 shi ko sisi sai da tabai. An lura to aka abu shi ba mara. Kobo shi ko shi ne arewa har jibi shi suka ke shiga aka ɗinka. Ko bai ƙare ba. Aru, aru, kobo da ɗari a aru. Da rabin taro kenan. Sisi kobo shida. Sisi ba. Sisi a kobo 6. Wannan lokacin a sisi kobo 6 na su. Taro kobo. Sule ya kobo 10 ne. Ya gaske lokacin. Wannan labarin lokacin mu ne, mu mun san wannan. To shi ya ce amfani a kai. Ko ba ta dai, wallahi dukiya ta ba ta ƙare ba. Saboda haka duk wanda Allah ya rufa asiri ya ta kare, kada ka tsoron ƙarewar dukiya don basuwa. Don basuwa, duk sanda ka ɗiba ka basuwa, to kai ko Allah na mai suwa ba yadda aka ka basuwa. Wallahi duniya da ko liman yasha, Allah na yin ya ba wanda da duk ka ba da naira 10, ba a yi na gida da ya kyautar nan ba, da aka saukar da ayar nan, sai aka zo wani ya zo sai ya kawo mai kyauta, wato abin da ya basuwa ya ba da dirhami 1. Sai ana nan, ana nan, sai wani ya kawo mai dirhami 5, aka ba shi daga aka da ya ba ba ba. Kaji masu imani da yaƙini, ya ce san ba da ba. Wani ya zo ya kawo mai dinar da kusa ba nauna. Sai can gashi wani ya zo a guje, sai ya zo ce gashi wani ya ce a kawo hadiya, ya ce to ka gana. Wa hasanatu bi ashri amsalha, goma Allah ya bani. Dama in ka ba da Allah zai ba goma. Saboda imanin shi. Allah ka ba mu imani irin nasu. Allah ka ba mu imani irin nasu. Don alfarmar wannan Allah. Wanda yake wala yasruna, kuma sannan su suka haka, kuma suka danne, wala yasruna kuma su ba toge ba, ba ce insha Allah ba. Ka ji babban wannan su kai. Saboda haka bai kamata da mutum shi rantsuwa ko da bai da niyyar yi, ba sai ya sa insha Allah. Duk abin da kai in dai rantsuwa da magana ma, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika gadan illa an yasha Allah. In ji Allah, kada ka yarda ka ce za a aikata abu gobe, ba sai ka ce insha Allah. Ko da mutum ya ɓata, ka ce wallahi wani ba ni ya abu kaza, ka ce insha Allah. Shi kan yi shi ya zo in wani laifi ya ba zo ya gyara. Ko kuma in kana tafiya maka yi sai ka kashe ba laifi na ya Tsada ko wani wanda suka ji kunya babba gare ka, ko da ka ji nauyi ya zo ce ma wani abin nan da kai bai kyau ba, ka gyara abin da tsakanin ka da wani ko tsakanin ka da wani. To Allah ai ba sai ka yi kafara ba, in ka ce insha Allah ba shi kenan. To shi a amfanin warware rantsuwa na. Warware rantsuwa tana da sharadi, da sharadin wato da niyyar insha Allah nan tun daga zuciya har baki. Na biyu, insha Allah nan da kace ta haɗu da rantsuwa kai su rabu, ko da da roƙo da tambaya da ta waje ta ce wallahi, to kan ta ba ta so kace insha Allah. An lura ka ce insha Allah da kuma abin nan ake alheri. Allah ya sa mu dace. Wala yasabru wace insha Allah ba fi yaminihi a cikin rantsuwa ba to ba su rage bi mashi'atin lahi da cewa insha Allah ta'ala in Allah ya so madaukakin sarki. Wal jumlatu jumla nan ta wala yasruna musa'aluhum abin sabutawa mai ai wa sha'anuhum abin da a sha'aninsu zalika wancan ka wa da ba da haɗarin min rabbika bayan wato mai kewaya min rabbika Ubangijinka wa dafa ya kewaya alaiha ga wannan gona ana ne da ci na rubuta a kasa da ko ƙona gona laila cikin dare wa hum alhalin su na'imun suna masu kwana ba sa ko ba su a gona nan ta waye gari kashari kamar duhun dare, kamar dare da daren duhu kaleli kamar dare a shadidin zulmati a shadid mai tsananin azumati duhu ai sauda'i wato dare baka ɗin. Saboda haka fatana ɗau.
فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Allah ya ce fatana ɗau musbihin sai ku suka kira junansu musulmi da tun da sassafe tun suka kira juna a yi sako a yi sako kowa shi to an yi gudu kun san cewa kun sako bi an yi gudu ke ko ya doki an da kan masariya da ya ga gudu kun sako ala dubur da aka wato da ainihin amfanin gonar ku wato ala galatukum ga gallan ku amfanin gonar ku wato tausiru litarado tausiru litarado tausiru shi a ala dubur ɗin nan shi ne da bayani ga tararo ɗin nan ku zo sako ala dubur ga abin noman ku an koko an nan masdariya to masdariya ta ai bi an tara bi an igidu in kuntu salimin in ka zama masu yankan gona wato muri masu ne alƙala ita yankan gona wa jawabu shar'i dalla alaihi ma qalu abin da aka gabanin sa shi ya bayyana shi wa qalu sai suka tahi wa hum suna takhawuna suna masu koyewa ya tazaruna wato suna masu koyewa wurin da yasu abin da aka nuni wato irin tafiya inda a ga ta a gane su don ya gane su kuma ba a gane ba wanda shi na wanda shi na wanda shi na kuma komi bai bai ya yi kuma sai inda kana misali kai yayi sai ka kawo da hanya ka kula wancan ka kula da kana san wancan sai ka koma wancan sannan kai shi an ya samu da ne suna koyo koyo wurin tare su wai domin kada a gane cewa za su je gona kaga mai wada da wani ya gansu ya gane su uku ne yaro ana sanin cewa ko da su wani gane yanzu na wani abu da yau ba akwai ta su wani na su kama ya ba mu kuma saboda haka sai su yi haka. Allah ya kula na yau ma alaikum miskin yau wato yau miskinu miskinu duk Allah ya kula na ba zai shige ka ba yau alaikum wato gare ku daga cikin ku talakawa wannan tafsirin bayani na ba ƙarfi ga abin da aka gabanin sa an koko annan nan mazayyatu ai bi Allah ya kula na yau alaikum miskin wanda ko mutum ɗaya miskini ɗaya bai zai shiga cikin gonar da cikin ku wa gadau wato suka yi.
وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها
Wato suna ganin ƙadiri da suna masu iko ala hannun, wato ga hani, wato hani ko ga rayi hana wa talakawa, wanda suna ganin a wasu ma da ƙarfi, su ma da iko, aikin su na ai su ba sai sun gara ba kan ba, to za su yi fitar da ko kame kowa ya wasu ne su wata ya samu, suna ganin a aikin su ne. To fi da ya ci da su bana bana ba sannan suka isa gonar nan, suka ga gonar nan, wato sauda a baƙaƙin muharrakatan gonana har sai suka ce inna la nuna lalle hakika ma mu da za mu lalle mun bace, wannan ba gonar mu ta ba. Suka ce wani eh mun bace don wannan ba gonar mu ta ba, tabbas ba gonar mu ta ba, mun bace a hagare ta ai laysa hadi, wannan ba gonar mu bace. Sun maƙalu, sannan suka sake cewa lamma ai sannan suka tabbatar da ita da suka ce wannan
بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون؟ قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Allah ya ce musu, sai babban nasu ya ce musu, ƙala asaru, sai suka ce ma kansu, oh, kai gona ta ba, bal kai gona ce, na rukunai maruna, muna abin hana ta mana wato ya ta ce wannan gona, samarata yayanta, da mani na saboda hannun mu ga alƙarari talakawa min haka gona. Ashe kaga da mu ba talakawa da amma ba sai kaga in baka sani ba ka sani, duk wanda Allah ya ba dukiya shi sani ba su ba sai da talakawa abu biyu ne suke yi. Abu na farko a kai nesa ko lahira kafin shi zo can abin yana da yana ne. Sannan abu na biyu yawa dukiya ce ta ne, wato ciwon wani dukiya ke yana sa dukiyarsa ta yawa. Duk dukiyar da aka yi Allah bai mata kare. Yanzu ba mu sai ko eh duk dukiyar da aka yi ba a bari da Allah bai mata kare. Saboda shi kaga dalilin wannan da aka yi musu dalilin kudurin ana wa talakawa haƙƙin su don haka talakawa ba ana zai wato mahimmancin su khairun mahimmancin su ma'ana wanda ya yi su kai hankali da ra'ayi wanda ya sani ya yi suna musu masa ya sani kawai abin da muka yi wurin kada a wuri mu tsaya mu da ku gaskiya wa ila bai wa mu abin da ba kai ba mu yi ba wa bai san ciwo dukiya ba. Sai ya ce musu a kalaman kula ku ashe ban gaya muku ba, ai na ce mu kan ku ya garwa kan ku yi kan ku yi sai kuka da ai to ga wanda faru. Don haka yanzu kan laula tusabbihu, me zai hana ku ci gaba da tasbihi wa Allah, ku tasbihi wa Allah ba ku ce subhanallahi, tusabbihu Allah, ku tsarkake Allah ta yi kuna masu ba ku tu ku ya ba da Allah ya tuba mun saba ma Allah, kun ga alamar abin da kuka kira sabon Allah da tuba. Sai ba su yi wata ba, sai suka kama raki ko suka ce, sai suka ce an sai suka ce subhana rabbina, sarki ya tabbatar da Ubangijinmu, inna haqiqatan mu kunna mun zama zalimin azzalumai bi marqal fuqara'i, da wato saboda hana matalakawa haƙƙan haƙƙinsu, da bi marqal fuqara'i hana matalakawa haƙƙan haƙƙinsu. Don haka mun tabbatar da mai zalunci Allah. Ka ga wanda ya ce mu ga ya tsara ta ko bayyana da kaɗa wato rak don ko sai yaki. Allah na so in kai abu da sabon Allah ka nuna lalle ka sabon Allah, kuma ka nuna baka kyauta ba. Kaga so sun nuna lalle sun zalunci, abin da an zalunci, abin da Allah ya hana ka babu zalunci da yi. To za su yi zalunci sai zalunci ba kamar ba ruwa ba ne. Sashen suka yi sashe, wato kowa ya ɗibi wani ɗan uwa ne, suka yi da juna suka ce ɗan uwa ne kuka kace wanda kai kace ya kaza, wanda kai wanda ce ba to ni ba ce ka ai ba, wanda shi wani wani shi eh shi ba aka ba labarin ba ba ne. Sashe suka su wato sai daga sashe ya tsara wa suna zargin junan an suka ce kai wannan zargi ta kare.
قالوا يا ويلنا إنا
Litanbihi. Ya wailana, ya halakamu. Don ba ta ne kusa da ya ce gona sai ba ko ya mutu. Don sai ba duk da wani sana'a sai ta sai suka ce ya wailana, ya halaka mu, ya halaka, ya halaka mu. Inna kunna zalimin. Hakika mu mun za a zalunta ma da kan nasu. Don mu muka zalunci kanmu. Ba talaka muka zalunta ba, kanmu muka zalunta. Don ga kaga sun bayar da raki. Don haka suka ce to, asa rabbuna an yubaddilana khairan minha. Asa rabbuna Ubangijinmu an yubaddilana, ki canzo muna duk da shi yubaddila wanda kan yi yubaddila, ki canzo muna khairan, wato wata gona fiyayya minha daga gonar nan. Da sun ce wani abu da ya kira kawo. Don sai suka ce gona, inna ila rabbina raji'un, inna haqiqatan raji'una, masu kwaɗayi muke, masu ɗamara muke, ila rabbina, zuwa ga Ubangijinmu, ya kamar da su karɓi tabbata da su mamu wa ya rubu shi bai da alaina gare mu khairan min jannatina, fiyayya wato ne da gona da tamu, abin da ya gona da tamu. Ruya ai wato akan cewa su ubdilu khairan minha, an canzo musu abin da ya fi da gonar nan. Kuma gona Allah ya tura Jibrilu, Jibrilu ya ce can wata fadama, akwai wata fadama can ƙasar ne, can ƙarshe, ina ya kawo da kuma ƙarshen ga, kusan da duk can ne aka zama duk da ƙarshe za a. Shi yasa aka ji tsoro a yi ta addu'a, a yi ta addu'a wannan fada na gabas ta tsakiya in ya zan yaƙin duniya na uku, in ba a biya ba shi ne gaba ta da kiyama. Kuma kusan inda muke ciki yau, hijira annabi tana shekara 1447. Bayan ƙarewar aliya shekara bakwai, duniya ta ɗauki shekara 100 da rani malamai, to cikin shekara 100 yau saura nawa? Saura 52 ko an daɗe. To waɗanda shekaru kullum shekaru tana na ba wai an shekara kai ba, mai yiwa na ba za ta kai ba, mai yiwa na tana kai amma ba san ta kai can ba saboda ake ba. Saboda haka duk wata shekara da aka gani a ji tsoron ta ya ta addu'a. In ba a ne ko za ta kuma da gwamnati ta. Saboda kaya ne to nan wajen akwai wata ƙora, wata wadama wanda komai akwai ni'ima. Waɗannan ruwan ba su kaiwa sai kuma dujjal, sai a suka dujjal. In dujjaliya kuma suka hito, to sannan waɗannan ruwan da suka aka je can wurin, aka dibi wani tsibiri mai dausayi wanda duk abin da ake cikin gonar babai, sai Jibril ya ɗauko shi ya kawo ga gonar su da su aka bai su a can. Saboda ni, saboda komawa ga Allah. Saboda ka mutum tuba idan mu aka aika sabon Allah. Kazalika al'azab.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم.
Ya ce Allah ce kazalika al'azab. Haka nan azabar mu take ga wanda ya saba mai ji Allah. Ai misalul azabi, misalin azaba da haula'i, wato ga waɗannan mutanen, kazalika al'azab. Haka nan azaba ne. Liman khalafa, ga duk wanda ya saba ma amrana, horon min kufari Makka, daga kafiran can da Makka, waɗanda aka jaraba da abin da aka buga musu misali don su faɗu. Wannan ba an ba su misali ne, nan ba su ne waɗanda aka ba da ba aka haka, amma su an ba su misali da irin su akan jaraba da aka musu. Nan da nan Allah ya iko nesa suka yi cincirindo aka koma da manzon Allah. Dole manzon Allah nan da ya addu'a, ya sake ya addu'a, aka mai da faɗi. Da ba don haka ba, da za su mutu, da kowa sai ya mutu da yunwa. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan yin da wani mutanen Makka, wannan azabar da ake, Allah ya ce wallahi, hakika azabar lahira a gaban ita mai girma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Law kanu ya'lamuna, da sun sani, su waɗannan mutane da sun san azaba azabarta, ma kana wannan azaba, ba saba horon mu ga Allah. Wato, wannan da, to, wannan ayyuka da aka shiga gobe. Muna fata abin da muka yi daidai, Allah shi ba mu lada, abin da muka kuskure Allah shi yahe mana, Allah shi gafarta mana, Allah shi gafarta uwayenmu, Allah shi gafarta mana malamanmu, Allah shi gafarta mana dukkan musulmi. Allah kuma ya masu aka hada mu ga wannan hanyar, Ubangiji Allah ya saka mu da alheri. Allah kuma ya masu kai da mu da wannan ga Allah ka kara mu da salama haka. Allah Allah ka mana magani. Waɗanda shugabanni da ka ba mu, Allah muna roƙonka, mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su, waɗanda ba su da kirki cikin su Allah ka shirye su, ka kama hannunsu ka Allah ka zai amfani su amfani. Allah muna roƙonka, amanoni da ka ɗora musu, Allah ka tilasta su ba su iko cika waɗannan. Alfarman manzon Allah, muna roƙonka Allah ka ba su iko mana adalci, ko kuma Allah ka ba mu iko musu, Allah ka ba mu iko musu da'a, Allah ka ba mu zama lafiya da su. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye mu addinin mu, ka kiyaye mu imanin mu, ka kiyaye mu musuluncin mu, ka kiyaye mu garuruwan mu, ka kiyaye mu shiyoyin mu, ka kiyaye mu kaddarorin mu, ka kiyaye mu iyalin mu. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka ƴaƴan mu da sauran ƴaƴan musulmi, Allah ka shirya mu, Allah ka shirya mu, Allah ka shirya mu. Allah muna roƙonka ƴan uwan mu da ba su da lafiya, maza da mata, yare da wani inda suke duka, Allah muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Waɗanda a gida, waɗanda a asibiti, musamman ɗan uwanmu kuma wanda shi ne ciyaman na kwamitin wannan masallaci, Allah Ubangiji Allah ya ba shi lafiya, Allah shi ba shi lafiya, shi da sauran ƴan uwa da ba su da lafiya, Allah muna roƙonka Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da lafiya kuma Allah ka ƙara mana. Allah ka kore mana kore da baƙin ciki. Wannan taro namu Allah ka sa mai albarka. Wannan wata mai alfarma, duk alherin da aka samu ciki Allah ka kora aka samu. Duk sharri da aka ji tsoro ciki, Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka yi saka mu shi, Allah ka kufe mana shi. Dan alfarman manzon Allah, ɗan uwan mu duka masu sana'o'in hannu da masu ayyuka na aiki, musamman waɗannan shugabanni namu da muka tare su da kullum, Ubangiji Allah ka taimake su, Allah ka biya bukatunsu, Allah ka tsare su, Allah ka tsare musu, Allah ka tsare su kowane irin abin aiki. Allah duk abin da suke da tsoro Allah ka tsare su, duk abin da suka so na alheri cikin harkokin ayyukansu da mu'amalarsu Allah ka ba su. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙon wanda suka taimaka muna ga wannan aiki na addini ko da share wuri na, Ubangiji Allah ka taimake su. Allah muna roƙon Allah ka biya bukatunsu, Allah ka biya bukatunsu. Wanda suka kawo taimako ko wani iri na ga wannan aiki na alheri, Ubangiji Allah ka biya su, Allah ka taimake su, Allah ka ruwa asirin su, Allah ka tsare su, Allah ka tsare musu. Allah duk abin da suka so na alheri Allah ka ba su, duk abin da suka ji tsoro na sharri Allah ka kare su, Allah ka biya bukatun su zahiran wa batinan. Allah muna roƙonka Allah abin da suka fuskanta na alheri ko mina na suka so Allah ka ba su, duk abin da suka ji tsoro Allah ka tsare su. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka Allah ka biya bukatun mu, Allah ka biya bukatun ƴan uwanmu, Allah ka biya bukatun masoyanmu, bayan ka masu neman wasu addu'a Allah. Allah duk inda suke duniya, Allah mazan su da matan su, yaran su da manyan su, Allah ka biya bukatun mu. Da mu da su bukatun mu Allah ka biya su gaba ɗaya. Na alheri ka biya mu duka, na sharri kuma Allah ka bashe su alheri, ka biya mu da don albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah don albarkar Alqur'ani, ya Allah don albarkar suka da Alqur'ani, ya Allah don albarkar wanda suka da Alqur'ani, ya Allah don albarkar Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allah, salatan da'imatan bi dawami mulki Allah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليه وسلم. Salati goma ga sallallahu alaihi wasallam. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka kai Allah Ubangiji shi ƙara mana lafiya. Allah shi ƙara sa mana albarka. Allah Ubangiji ƙara mana hikima, ƙara mana fahimta. Allah Ubangiji muna roƙonka duk waɗanda aka mana suka rasu wani wurin, Allah Ubangiji saka musu alkhairi. Allah ya biya ma kowa bukatun sa na alkhairi. Allah shi ƙara rufa mana asiri, Allah shi ƙara rufa mana asiri. Allah sa mu kare namu. Wannan majalisi da mutum shi Allah sa mu yi shi lafiya, mu kare lafiya ba tare da ko ba. Allah shi gafarta mu iyayen mu da malaman mu, shehunan mu. Kuma ta mu taro Allah shi ba mu cika da imani, ba mu tashi. Allah ya ƙara mu son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya mu kowa bukatun sa na alkhairi. Waɗanda suka yi shirye-shirye waɗannan abubuwa duka, Allah Ubangiji.
Allah ka mana jagora waɗanda ba su da lafiya da asibiti da gida, ya Allah muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Kuma waɗanda ake lafiya Allah shi ƙara mana lafiya. Allah ka ba mu abinci mai albarka. Allah ka azurta mu da halal, Allah shi kare mu da haramu, Allah ka kare mu da riya. Duk abin da za mu yi Allah ka samu yi don Allah. Allah ka karɓi addu'o'in mu, karɓi ibadar mu. Allah ka shirya da ƴaƴanmu, Allah ka sa musu albarka. Ƴaƴanmu Allah ka ba su aiki masu albarka. Allah ka yi mana jagora. Allah ka bar mu da dabarar mu. Allah ka shige mu da kai mana jagora mu kan al'amura. Shugabanninmu Allah Ubangiji ka ba su ikon adalci. Allah ka ba su ikon yin abin da ka amfanin mu. Allah Ubangiji ka ba su abin da ikon yin abin da ka amfanin mu. Allah Ubangiji muna roƙonka Allah ka shige mu gaba. Allah Ubangiji muna roƙonka waɗannan musibobi da ake cikin su Allah shi kawo mana sauƙin su. Allah shi kawo mana sauƙin su. Allah ka yi mana maganin su. Allah Ubangiji muna roƙonka Allah waɗanda ke harkar noma duka Allah ka ba mu ka ba ka taimake su. Allah shi kama mu. Ya Allah muna roƙonka dukkan waɗanda su ba ka aure Allah ka ba su ka ba su muhalli Allah ka tada musu muhalli. Ya Allah muna roƙonka Allah ka ba mu ikon wa iyayen mu da'a, ka ba mu ikon yin wa mu da'a. Allah Ubangiji ka sada su da Firdaus. Allah ƙara musamman da sallallahu alaihi wasallam. Shawar shi da ya Allah Ubangiji ka sada su da Firdaus baki ɗaya. Ya Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.